اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
سورة الممتحنة. سورة الممتحنة. ممتحنة. آية 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da sahabbansa da iyalan gidansa da wayanda suka bi koyarwarsa har tashin kiyama. Muna cikin suratul Ashir kuma suratul Mumtahana. Za mu tashi daga aya ta 6. Ci gaba da bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da Allah ya ce mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu yi koyi da shi da mutanensa, mu yi koyi da Annabi Ibrahim wajen yi wa kafirci bara, wajen yin baran-baran da kafirci da duk wani abun da ake bautawa wanda ba Allah ba, nuna adawa da kiyayya akan wannan abu. Sai a lokacin da suka komo zuwa ga bautan Allah shi kadai. Kenan ana nuna wa mumini ya yi adawa da kafirci da kuma kafir. Kuma nan gaba da zai nuna mana cewa kafirai iri biyu ne, ko yadda ake yaka ko kuma wanda ake kiransu har zimma, kafiri na amana kenan, wanda an kulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da musulmi. Wannan ba za a yake su ba, wannan zaman lafiya da su, sai dai in dai sun warware wancan alkawari. Don haka sai laqad kana lakum fihim uswatun hasana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Laqad kana lakum fihim, hakika uswatun hasana, abun koyi mai kyau ya kasance muku game da al'amarinsu Kenan Annabi Ibrahim da mutanensa. Allah ya sake maimaita ta nan don ƙarfafa. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, da wanda ya kasance yana ƙaunar gamo da Allah da tashin kiyama, to yayi koyi, kyakkyawan koyi da Annabi Ibrahim da mutanensa. Kuma ya tawalla, duk wanda ya juya baya daga wannan koyi da Ibrahim din da al'ummarsa, ya koma yana jibintan kafirai, fa inna Allah, to ya san cewa lalle Allah huwa al-ghaniyyun, Allah wadatacce ne game da halittunsa. Kenan Allah ya wadatu daga kowane mahaluki. Alhamid, kuma Allah godadde ne ga duk wanda ya yi masa biyayya. Allah yana godewa duk wanda ya mai da ta hanyar saka masa. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce gashi nan abin da Allah ya ba na ni'ima cikin gidan aljanna ta kasance sakamako ne gare ku saboda ayyukan ku da kuka yi, mashkuran, abun godiya, Allah ya gode. Kenan Allah ya gode ma aiki. Don haka godiya Allah ga aikin bawa shi ne maka sakayya kyakkyawa. To haka Allah yana godewa ma'abutar yi masa biyayya. Suma bashar Allah da mu'minin, sannan Allah ya albishir ga masu imani bi anna al-adawata bainahum wa bainal kuffar, cewa adawa da tsakaninsu da kafirai mawqatatun, wato tana iya zuwa ƙarshe na wani lokaci ne, na wasu ɗan lokuta ne, adawa ne na iya koma soyayya nan gaba. Sai ce asallahu ay yaj'ala bainakum.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Asallahu, yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ay yaj'ala bainakum, ya sanya tsakaninku ku musulmai, wa bainal ladina adaitum, da kuma tsakanin wa'anda kuke ainihin gaba da su ɗin nan, minhum, daga cikin su, zai yi Allah ya sa muku mawaddatan, soyayya. Ai tsakanin ku da kafirai Makka zai yi Allah ya sa muku soyayya. Allah na gawa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi an yahdihim lil iman, ta hanyar Allah ya shiryar da su wata ran zuwa ga imani. Zai yi wata ran su karɓi musulunci. Wa yasiru lakum awliya, sai su komo maimakon gaba da kiye da kuke yake tsakanin ku da, sai ya komo ainihin soyayya tsakanin ku, komo kuna jibintar juna. Wallahu qadirun, Allah mai iko ne akan ya aikata haka. Kenan Allah qadirun ala zalika, Allah mai iko ne akan haka ya ba wanda ba musulmi ba shari'a, ya zamanto kiyayya daga gabar tsakanin ku zai komo soyayya. Wa qad fa'alahu, Allah ya aikata haka din ba da fatih Makka, bayan fatahu Makka. Wato wannan ya faru kafin fatahu Makka. Sannan kuma sai wayanda ba musulman ba irin su Abu Sufyan, sai ga su musulunta, sun zama musulmi. Kaga kenan Alkawarin da Allah ya yi musu cewa yana yi wa wa'inda kuke gaba da su, ya zamanto alaka ta soyayya zai kuzu tsakanin ku. Ubangiji ta'ala ya aikata haka bayan Fatahu Makka. Da yawa kafirai wa'inda ba musulmai ba su musulunta. Saboda haka sai wannan kiyayyan da su sai koma soyayya. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Shi yasa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, abin ya cewa habib habibaka haunan ma fa asa an yakuna bagidaka yawman wabdid bagidaka haunan ma wa asa ko fa asa an yakuna habibaka yawman. Yace masoyinka kake soyayya da shi, to shi ma ka so shi daidai wa daida, shi na haunan ma takata yake ne, kar ka ba shi dukkanin son, in ji manzo Allah. Fa asa an yakuna baghidaka yawman, domin zai iya yi wata rana ya zama makiyinka. Wa baghidaka haunan ma, ya ce makiyinka kuma shi ma ka kishi tsaka-tsaki, kar ka nuna mishi dukkan kiyayya. Fa asa an yakuna habibaka yawman, domin zai yi wata rana zai iya zama masoyinka. Jani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komai ana yin shi tsaka-tsaki ne. Shi ma soyayya ka so shi kaɗan tsaka-tsaki. Ba dukkan komai za ku kulla ba na soyayya, dukkan komai za ka gaya masa ba, don wata rana soyayya zai iya juya kiyayya. Aka kuma makiyinka, kar ka nuna mishi dukkanin kiyayya. Sai wata rana zai iya zama ya komo ya zama masoyinka. Wannan daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito. Kuma haka, tunda manzon Allah ya faɗa wannan magana aka take. So da yawa aka yafa. Za a ce kamar wani da wani ba su taɓa hudda ba. Duk sun rabu. Sun zama ba su ga masu da juna. Wani da ba ruwanka da shi, baka ɗauke shi mutum ba ma, sai komo shi ne masoyinka. Aka Allah ya juya, aka duniya take. Shi ne wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce kwanaki, Allah yana juya kwanaki ne tsakanin mutane. Wata rana ana yin da wannan, wata rana ya zama tarihi da wani ake yi. Wata rana labarin wannan ake yi, wata rana an manta da shi labarin wani ake yi. Allah sai aka yake juya kwanaki bainan nas a tsakanin mutane. Don haka shi Allah yake gaya mu ne cewa kafiran mu da kuke gaba da su wata rana suna iya gaban zai iya koma soyayya, domin suna iya musulunta su bar kafirci. Dama me yasa ake gaba da su? Ba saboda suna kafirai ba, to yanzu sun bar kafirci sun koma musulmi. Ba gaban ya kai wa? Allah sai ya aikata haka, Allah mai iko. Ai ba wanda ya kai Abu Sufyan fara da musulunci, da shi aka yi yaƙin Badar kuma yana kafiri. Shi ne sarkin Makka. A yaƙin Badar yana yakan musulmi. Kuma daga baya ba wanda ya kai shi kuma sun musulunci. Ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar yadda ya yaki musulmi yana kafiri, to yanzu da ya zama musulmi aka zai yaki kafiri yana musulmi. Musulunci ke. Don haka Kuma duk abin da ya faru kafin musuluncin, sannan yanzu ya musulunta, Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk laifin da kafiri ya yana cikin kafirci, a duk ranar da ya musulunta, to an yafe mishi wannan zunubin. Shine al-islam yujibu ma qablahu. Musulunci tana rushe duk wani barnan da aka aikata kafin a shige shi. Duk wanda ya shiga musulunci, to an kankare zunubansa na da na baya wanda ya yi ba cikin musulunci. Sai kuma tamkar ranar da uwarsa ta haife shi. Shi yasa Allah ce wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Duk abin da ya faru a cikin kafirci Allah ya yafe. Allah ya gafarta mu. Na la yanhaakum Allah.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
ثالث لا ينهاكم الله. Allah bai hana ku yin soyayya jibintan kafirin da anil ladina lam yuqatilukum fi din, ga wayanda ba su yake ku a cikin addini ba. Kafirin amana ke, kuna zama da su, kuna mu'amala tare, ba su yake ku ba, kuma ba su taimaki wani yake ku ba. Kamar da Allah ya faɗa cikin sauran Tauba, illa alladhina ahadtum min al-mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru ahadan alaykum fa'timmu ahadahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah sai face wanda kuka kulla yarjejeniya da su daga cikin kafirai, bayan kun kulla yarjejeniyan, thumma lam yanqusukum shay'an, ba su warware muku wannan alkawarin da kuka yi da su na zaman lafiya ba. Sun zauna a kai, sun tabbatar da wannan alkawarin, ba su warware ta ba kamar yadda kuka kulla ta. Walam yuzahiru alaikum ahadan, sannan kuma ba su hada kai da wasu kafirai a waje a kan su yake ku ba ruwansu. To Allah ce wayannan kafiran fatimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim, ku cika musu alkawarinsu zuwa ga lokacinta, kar ku fara warwarewa ya ku musulmi. Don kuna zaune lafiya da kafirai, kar ku fara neman su da fitina, sai sun neme ku. Allah ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaki da kalmar Allah waɗanda suka yake ku, amma ku kar ku fara musu mujala, saboda Allah baya so masu tsokana. Kar ku yi tsokanan jana. Idan kuka tsokane kafirai, to kun zama ‘yan ta'adda kenan jana. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah baya so masu tsokana. Wanda sai an fara muku. Idan kuka tsokane su, Allah zai ba ku nasara a kansu. Amma idan su suka tsokane ku, to Allah sai ku yake su. Fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Allah sai idan suka yake ku, ku yake su. Wannan shine sakamakon kafiri, shine abin da ya kamata a saka wa kafiri da shi.
Amma ba su yaƙe ku ba, sai ku ci gaba da zama haka. Matuƙar kun kulla yarjejeniya da su na zaman lafiya kuma su warware ba. Walam yuzahiru alaikum ahadan fa atimmu ahdahum ila muddati inna Allaha yuhibbul muttaqin. Saboda Allah yana so masu takawa, tsoron Allah, masu yin komai don takawa. Don haka nan an ce Allah ya ce Allah bai hana ku da wanda suka yake ku daga cikin kafirai ba, wayanda ba su yake ku ba daga cikin kafirai fi dini, a cikin al'amarin addini ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, sannan kuma ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba. Ina kuna zaman lafiya da suke. Allah bai hana ku an tabarruhum, ku yi zubince su ba, wa tuqsitu ilaihim, Allah bai hana ku ku yi adalci zuwa gare su ba. Ai ku yi adalci tsakanin su, ku sanar da zumunci zuwa gare su. Allah bai hana ku wannan. Allah bai hana ku yi musu kyauta ba. Duk wannan ana sadarwa tsakani. Ga su kafirai ne amma sun zo zai zaman lafiya da ku. To ku yi zama adalci, ku yi musu adalci. Shi ma adalcin ma ba amal adal, shi adalci fa inna wajibin, shi wajibi ne fi man katala wa fi man lam yuqatil. Da kafir ma da ake yaka da wanda ba a yaka, dole ka yi masa adalci, duka zalunce shi ke. Kowane irin kafiri, ko wanda aka yi zaman lafiya da shi, ko wanda ake yakansa ba zaman lafiya ake da shi ba, shi ma wajibi ne musulmi mai adalci. Allah ce la yajrimannakum shana'an qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu. Kada kiyayya da gaba da ke tsakanin ku da wasu mutane, tsakanin ku da kafirai, tun kada kiyayya da tsakanin ku da su, domin sun hana ku kaiwa ga masallaci mai alfarma don ku yi umara, kar wannan ya hana kai musu adalci. Kar gaban da ke tsakaninka da wani ko wani matsala da ke tsakaninka da wani, wannan matsala ya hana kai masa adalci. Domin adalci shi ma wani hukunci ne mai zaman kansa, ana yawa kowaye, abokin gabanka ne ko ba abokin gabanka ba, kana zaman lafiya da shi kuma ka zaman lafiya da shi, wannan adalci yi masa adalci wajibi ne. In ji Allah. Kar ka yi mishi ba daidai ba, kar ka fara tsokanansa, kar ka ɓannanta masa dukiya, kar ka yi mishi duk abin da shari'a ta hana. Wannan shi ne adalci. Sannan kar ka yi mai sharri, kar ka yi mai kazafi. Duk wannan suna babin adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana son masu adalci. Allah yana son masu adalci. Sifa daga cikin sifofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin Allah adali ne.
Don haka yana son masu adalci. Kamar yadda zalunci ya kori ga Allah, Allah ba zalunci ba ne, to aka Allah baya son zalunci. Kishiyar zalunci shine adalci.